Mu kuwa mun san cewa ba dan manzan Allah ba dai da ba a maganan mu ma mu gaba ɗaya ma. Lamma da Allahu bushra lana ma'ashar al-islam inna lana min al-inayati rukunan ghayra munhadimi, lamma da Allahu da'ina li ta'atihi bi akramir rusuli kunna akramal umami. Mu muna cin albarkan Annabi Muhammadu ne. Ga hadisan da naji Sheikh Burhan ya kawo, hadisin Khalid ibn Walid, wanda akwai wasu kasidu, wasu baitocin da na rubuta, ina ga ya kai shekara kamar 15 da ya wuce, akan tabarruki da tawassuli. Nake hakaito wannan hadisin na Khalid: wa qala Khalid dulibul qalan suwa fi yawmi yarmuka fa dhaka ma huwa iz fihi sha'run lin nabi tabarrukan fa zaka haqqun sunna an yubarraka, ko wani abu makamancin haka. At-Tabarani sabitun wa Ahmadun rawaw hadisan lis-siqati yusnadu, qad sannahu nabiyyuna al-mu'azzamu fa ankiru an qawli man yuharrimu. Wannan gashin da Khalid ibn Walid yake ɓoyewa a hulansa idan an je gurin yaƙi domin ya samu albarkan gashin manzan Allah. An je an yi yaƙi na Yarmu, hula ta ɓace, wata hulan kwano. Aka yi ta nema, aka yi ta nema, sai da aka zo sai aka ga hulan ma ta tsofe gaba ɗaya ma, ba ma mai kyau bane, kamar ma wannan ma kamar ma ai bai kamata ma ya yi amfani da shi ba, sai ce gashin Annabi Muhammadu ne a ciki. To kaga hadha kasir. Saboda haka duk wanda ya ce ba a neman albarkan Annabi, to hakika shi an haramta masa ne kawai. Yana cikin albarkan, amma kuma an haramta masa manya-manyan albarkatu. Dan yana cikin albarkan manzon Allah wannan ahwal ɗin da muke samun kanmu a ciki na soyayya, da halin da muke samun kanmu a ciki na insijam lokacin da ake kiran manzon Allah. Dan zaka ji mamaki a ce maka mutum rayayye ne ana ambatan manzon Allah, zuciyarsa ya zamanto ka sakhril asam, kaman kurman dutse. Dan Gazali ya ce idan ana ambatan manzon Allah, ana waɗannan abubuwa na yabon manzon Allah, zuciyanka baka jin yana touching, yana bugawa, yana shiga haima cikin soyayya. Ya ce ka je ka nemi likita, baka da lafiya. To hakika wanda suke ce suna waɗannan jayayyan da jidalin, su an haramta musu wannan abin a zuciyarsu, ba sa samu, ba sa jin wannan abin. To kuma ya ishi mutum tsiya a ce mutum wai da kansa ma yana nuna cewa baya neman albarkan manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, amma a gefe guda yana neman albarkan wasu, yana neman albarkan 'yan siyasa, yana neman albarkan malamansa da shehunansa. Amma in an zo gaban manzan Allah, haridan iza ma sima khasfan jahuhu wa iza yusamu ilahuhu lam yahrudi. In ana taba alfarman manzan Allah bai damu ba, amma idan aka zo za a taba alfarmansa, to nan kuma dai zara ido ya ce dan me za a taba min alfarman shehina, dan me za a taba min malami kaman wani, al'alimul allamatul faqahatul fahamatu darraka shehul islam za ka taba min? Amma a lokaci guda kuma in an taba manzan Allah sallallahu alaihi wasallama sai ka ga bai ce komai ba. Sai a zagi iyayen Annabi, a ce iyayen Annabi suna wani mummunan makoma, shi kuma wai wannan ne addininsa, da wannan yake addini. Shi addininsa shine sai an ce iyayen Annabi kaza, addininsa shine sai an ce manza Allah mutum ne kaman kowa, addininsa sai an ce manza Allah sallallahu alaihi wasallama shi kawai wato iyakansa ya isar ne, tunda ya isar ba yi da wani amfani dan.